بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. وبعد، هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu a wannan masallaci da ke wannan gari na Amarawa a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 17 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam kamar da suke cewa shekara 2024, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darurukan wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin sura mai albarka, suratul Ali Imran. A jiya mun ƙare tafsirin aya ta 135, aya ta 134. Yau za mu tashi da tafsiri insha Allah a aya ta 135. Faɗin Allah, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da fassara muna ko kuma kawo mana sifofin masu takawa. Bayan masu takawa sun zamanto masu haɗe fushi, masu yahe ma mutane, waɗanda Allah ya siffanta su da ihsani, ya ce yana son masu ihsani. Sai Allah ya ce, wallazina, kuma su ne waɗanda idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata alfasha, mummuna aiki kenan, aw zalamu anfusahum, ko kuma sun zalunci kawunansu, zakarullah, sai su tuna kyacewa ta Ubangiji, fastaghfaru li dhunubihim, saboda haka sai su nemi gafara ga zunubansu. Allah ya ce, wa man yaghfiru dhunuba, wa yake gafarta zunubai, illa Allah, sai Allah.
Walam yusirru, ba za su doge ba, ala ma fa'alu, akan abin da sun ka aikata, wa hum ya'lamuna, alhali sun sani, ma'ana suna sane da abin da suke yi cewa ba daidai ba ne. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, ya ce alfahisha, inji Aljazairi a cikin tafsirinsa Aisaru Tafasiri, ya ce alfi'latul qabiha, mugun aiki shine alfasha, ash-shadidatul qubh, mugun aikin da wato muninsa yayi tsanani. Duk aikin da muninsa yayi tsanani shi ake kira alfasha. Malai ce ka zina, kamar zina, wa kaba'ir dhunubi, da sauran manyan laifuka irin su caca, shan giya, wato saba ma iyaye, barin sallah. Duk abin da ake kira kaba'ira to yana shiga cikin wannan suna na fahisha. Aw zalamu anfusahum, ko kuma sun ka zalunci kawunansu, sai malai ce bi tarki wajibin, ta hanyar barin abin da yake dole a kansu, aw fi'lin muharramin, ko kuma ta hanyar aikata abin da yake haramun ne su aikata. Fadanna suha, sai suka daudantar da kawunan su, bidalika, da wannan barin zunubi ko aikata abin da yake haramun. Wa kana hadha zulman laha, sai wanda ya zamanto zaluntar kai. A ɗawo yake cewa nazalat, wannan aya ta sauka fi Nabhan Tammar, wani mutum da ake kira Nabhan At-Tammar, yana harkar dabino sosai. Wa kunyatuhu Abu Ma'bad, ana masa alkunya da Baban Ma'bad. Atatu imra'atun hasana, wata mace kyakkyawa ta zo a gonarsa ko shagonsa na sai da dabino. Tabta'u minhu tamran, tana neman ta sai dabino wuri ne. Faƙala laha, sai ce mata inna hadha tamra laysa bijayyid, yau dabinon da muke da shi bai da kyau. Wa fil baiti ajwadu minhu, amma in zaki je gida akwai kyakkyawan dabino. Fa dhahaba biha ila baiti, sai ce su je gidan. Da suka shiga gidan ba kowa, fa dhammaha ila nafsi, sai rungume matan mutane. Wa qabbalaha, ya kiss ɗinta. Fa qalat lahu, ita ko dama mai tarbiyya ce, sai ta ce mai ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, aikin da kake ba daidai ba ne, alfasha ne. Fatarakaha, sai ya ƙyale ta. Wa nadima ala zalika, shi ma imanin shi yasa yayi da na sani kan abin da yayi na taɓa matan mutane. Hankalin shi ya tashi. Dama mai imani idan ya yi mummunan aiki ba zai samu kwanciyar hankali ba. Idan ka ga mutum yana aikata mummunan aiki, yana samun natsuwa da jin daɗi. Dan yana tunanin in an jima ko gobe zai aikata, wannan akwai tunanin Allah yana ban kwana da shi, shi ɗan ya aure abin. Amma mutumin kirki duk lokacin da ya aikata mummunan aiki zai shiga da na sani da rashin jin daɗi, alama ce ta imani, sai kaga ya yi ƙoƙarin tuba. To wannan sai da na sani kan abin da ya aikata. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai zo wajen manzon Allah, wa zakara zalika lahu, ya iya ambata ma annabi wannan cewa ga abin da ya faru da ni. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai ga wannan aya tana sauka. Allah madaukakin sarki yana cewa wato alladhina walladhina su ne waɗanda idza fa'alu fahishatan, in sun aikata alfasha, babban zunubi kamar zina, wa zalamu anfusahum, ko sun ka zalunci kawunan su ta yin ƙaramin zunubi, in ji wasu malamai masu tafsiri, kamar kiss ɗin mace ko hira da matar da ba taka ba, kana ƙoƙarin jin daɗin yanayin wannan hirar. Zakarullaha, sai su tuna ƙyacewa ta Ubangiji ga wanda ya saba mai. Fastaghfaru li dhunubihim, nan take sai su nemi Allah ya gafarta musu zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dama wa yake gafarta zunubai banda Allah? Akwai shi? Babu shi. In ko ne ce zai iya gafarta ma wayansu mutane kamar yadda wayansu suke yi, wayansu a jinkirta su har nan gaba, wannan shishigi ne da ƙetare iyaka. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ya nema maka gafara a wurin Allah, amma ba wai ya buɗe baki ya na gafarta. Bayan sauka wannan aya, wato sai wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da na sani kan abin da ya aikata. Ibn Mas'ud yake cewa Ya Rasulallah, kana banu Isra'ila akramu ala Allah minna. Sahabbai suka zo suka iske manzon Allah, suka ce mai, ya Rasulallah, wato mun fahimci kamar banu Isra'ila sun fi daraja wurin Allah sama da mu. Allah ya ce musu, kamar yaya? Sai suka ce, kana ahaduhum idza aznaba, ɗaya daga cikin banu Isra'ila in yayi zunubi, asbahat kaffaratu dhanbihi maktubatun fi utbati babi. Asbahat kaffaratu dhanbihi, kaffarar zunubinsa za ta wayi gari maktubatan fi utbati babi, an rubuta ta a dangarman gida ne cewa Allah ya gafarta mai. Sai a ce mai, if kaza wa kaza, kayi kaza da kaza domin wannan gafara ta ci gaba da samu. Haka suka gaya manzo Allah, mu ba a yi mana haka ne, ba mu sani ba an gafarta mu ko ba a gafarta mu ba. To da sahabbai suka gaya manzon Allah wannan magana, fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi shiru. Yana yin shiru, sai Allah ya saukar da wannan aya: walladina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda in sun aikata mummuna aiki, aw zalamu anfusahum, ko sun ka zalunci kawunansu da yin ƙaramin sabo, zakarullah, sai su ambaci Allah, zakarullah, sai su tuna ita cewar Ubangiji, fastaghfiru li dhunubihim, sai su riƙa istighfari, astaghfirullah wa allahumma ighfir lana wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Sai Allah ya gafarta musu zunubansu. Dama waye ke gafarta zunubai banda Allah? A shi kaga banu Isra'ila ba su yi ba, bal ma mun yi su, tunda su tuban su in sun tashi sai sun kashe kawunansu. Waɗanda an ka kashe da waɗanda sun ka rayu bayan sun gama haɗuwa suna bugun juna, to an gafarta musu. To amma mu wani tsari ne za ka bi sai Allah ya gafarta ma, kamar yadda za mu karantawa. A shi kaga mun ɗara su, ba su ɗara mu ba. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna rajulan aznaba dhanban, an samu wani mutum yayi zunubi babba. Faqala, sai ce, rabbi inni aznabtu dhanban faghfirhu li. Allah, na yi babban zunubi, Allah ka yaye min shi. Faqala Allahu azza wa jalla, sai ga Allah yana cewa, abdi amila dhanban, bawa na yayi zunubi. Fa'alima anna lahu rabban, bawa na ya gane cewa yana da Ubangiji, ya gafiru dhanba, wanda yake gafarta zunubi, wa ya bihi, ko kuma ya kama mutum da laifin wannan zunubi in bai ce a yahi mai ba. Fa qali gafartu li abdi, hakika na gafarta ma bawa. Thumma amila dhanban akhar, sannan bawa na ya sake wani zunubi na daban wanda ba wancan ba da ya ajiya ko a dazu. Fa qala, sai sake dawowa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni amiltu dhanban faghfirhu li, na yi laifi, na yi kuskure, na yi zunubi, a yahi min. Faƙala tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya sake magana ya ce, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba, bawana ya san cewa yana da ubangijin da ke gafarta zunubi, wa ya'khudhu bihi, kuma in ba ce ya yahi bai kama mutum da laifin wannan zunubi. Qad ghafartu li abdi, na gafarta ma bawana. Karo da biyu kenan ko. Thumma amila dhanban akhar, sannan ya sake wata kasassaba, ya saba ma Allah, ya yi wani zunubi na daban wanda ba wancan ba na jiya da na shekaran jiya. Faƙali, sai bawan ya sake dawowa ya ce, rabbi, Ubangiji na, inni amiltu dhanban, na sake wata, na sake zunubi, faghfirli, ka gafarta min. Faƙala azza wa jalla, sai Allah mabawayi mai girma ya ce, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba, bawana ya san cewa yana da ubangijin da yake gafarta zunubi, wa ya bihi, yana da ubangijin da in ba a nemi ya yahi ba zai kama mutum da laifin da aka yi mai. Qad gafartu li abdi, na sake gafarta ma bawana. Thumma amila dhanban akhar, sannan ya sake wani zunubi karo da huɗu, ba wancan ba, ba wancan ba, ba wannan na jiya ba, wannan wani sabuwar sake yi. Faƙali, sai ce, rabbi inni amiltu dhanban, Allah, har yanzu ba na sake wani laifi a matsayina na wanda ba masumi ba, faghfirhu, Allah ka gafarta min wannan laifi. Faqala Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce ma bawa, abdi alima, bawa na ya san anna lahu rabban yaghfiru dhanba, Yana da ubangijin da yake gafarta zunubi, wa ya'khudhu bihi, kuma yana kama mutum da laifin wannan zunubi in bai ce a yahi mai ba. Ushhidukum, Allah ya ce ina kafa ku shaida, anni qad ghafartu li abdi, na gafarta ma bawana, falyamal ma sha'a, duk abin da yake so ya aikata. An riga an gafarta mai, saboda mi? Ya san Ubangiji ne mai gafara na, duk lokacin da ya saba mai sai shi ko ya ce Allah ya yi. Wannan fa ba yana yi ba ne akan ganganci. Idan ta kama ne son rai ya ingiza shi, zuciya tana ingiza mutum ya je ya aikata mummuna aiki ko? Allah ya ce inna nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Rayuwar mutum kullum tana tura shi ya aikata mummuna aiki sai ba abin da Ubangiji na rahama. To rayuwarsa ta ingiza shi ya aikata mummuna aiki, ko miyagun abokan da yake tare da su, ko sharrin shedan, waɗannan su ne suka zama bawa alaƙaƙai. To idan ya je aikata wannan mummunan aiki, a matsayin shi na wanda ya yarda da Allah, hankalin shi ba zai kwanta ba, sai ya dawo ya ce Allah ya yi min, Allah na tuba, Allah ka gafarta min. To in yana hakan, akwai lokacin da Allah zai ce na gafarta ma bawa, duk abin da ka aikata na yayi. Amma ba za a sanar da kai ba, ballantana ka ce a to shi kenan ai na samu gafara. A sai dai ka ci gaba da bi neman gafara ko yaushe, saboda kai ko yaushe da zunubi. Ali ibn Abi Talib yake cewa kuntu idza sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan, na kasance in ji manzon Allah ya faɗi wani hadisi, na fa'ani Allahu bima sha'a minhu, Allah yana amfanar da ni da abin da ya ga dama daga wannan hadisi, sai Allah ya taimake ni in iya tuna wani sashi na wannan hadisi in yi amfani da shi ko duka. Wa idza haddathani anhu ghayruhu, idan wani manzon Allah ya ce min ga hadisi daga manzon Allah, istahalaftu, sai na ce wallahi. Fa idza halafa li, in ya ce min wallahi wannan magana gaskiya ce, saddaqtu, sai ce to shikenan na gaskata ka. Wa inna Abubakar radiyallahu anhu, ya ce Abubakar Siddiq haddathani, ya bani labari, wa sadaqa Abubakar, Abubakar ya yi gaskiya, shi kan ban ce rance ba. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abubakar ya ce min annabi yana cewa, lalle fa Abubakar Siddiq yana gaya ma Ali ibn Abi Talib hadisin manzon Allah. Kaga duk wanda ya ce akwai rikakkar gaba tsakanin Abubakar Siddiq da iyalan gidan Annabi, wallahi makaryaci ne. Abubakar Siddiq masoyin iyalan gidan Annabi ne, iyalan gidan Annabi suna son Abubakar Siddiq. Ali ibn Abi Talib ya ce Abubakar Siddiq ya gaya mini labari, ya gaya mini magana, kuma yayi gaskiya. Annabi ya ce ma min rajulin, ba wani mutum namiji ko mace, yuznibu dhanban, da zai wani irin zunubi ko mi girma ne. Ka kashe kunne da kyau ka jiya, ke ma haka ki kashe kunnen ki jiya. Duk zunubin da mutum yayi, fa yatawadda, sai je yayi alwala, wa yuhsinu alwudu'a, ya kyautata alwala, ma'ana yayi ta kamar yadda manzon Allah ya karanta. Thumma yusalli rak'atayn, sai tashi yayi sallah raka'a biyu kacal. Fa yastaghfirullah, sai ce Allah ka yahi min, illa ghafara lahu, fa ce Allah ya yahi. Wannan sallah ita ake kira salatu tauba. Kai ma Allah laifi, ranka a ɓaci, kai nadama, kana son ka tuba, ka bi sharuɗan da an ka ce na tuba, yanzu ka sai ka tuba, to ka je ka yi alwala, je ka yi sallah raka'a biyu, sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ka gafarta min, sai Allah ka yayi, sai Allah ya gafarta ma. In Allah ya gafarta ma, rahama tana nan ce bayan gafara. In ko bai gafarta ma ba, to azabar Allah an tahi bayan zunubi. Allah ka gafarta ma. Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahih littafin sa daga Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Allah ya kara masa yadda. Umar ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ma minkum min ahadin, ba wani daga cikin ku namiji ko mace, ya tawadda, da zai yi alwala, fa yafluga alwudu'a, ya kai matuƙar wannan alwala ko kuma ya kyautata ta, kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya, fa yusbiha. Thumma yaqulu, sannan bayan ya ƙare wannan alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, wa hada shi kadai yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan, Na shaida lalle Annabi Muhammadu abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzansa ne. Illa futihat lahu abwabul janna, face an buɗe masa kofofin aljanna a thamaniya, guda takwas, ya dakhulu min ayyiha sha'a, kowace ƙofa yake so ya shiga. Shi kaga wannan hadisi yana ƙarfafa wancan hadisin da muka kare cewa in kai zunubi kai alwala kai sallah raka'a biyu, an gafarta ma zunubanka. Ashe wajen yin alwala an buɗe ma ƙofofin sama guda takwas, ƙofofin wato aljanna guda takwas, kowace daga cikin su kake so za ka shiga. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce balagani, labari ya zo min, anna Iblis hina nazalat hadhihi al-aya, Iblis lokacin da Allah ya saukar da wannan aya da muke fassara, walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim, baka, sai ya fashe da kuka. Don me? Don buƙatar sa ba za ta biya ba. Shi abin da ya so da ɗan adam ya yi laifi an rubuta mai ba a gogewa. Inda ko haka ne, da yanzu wallahi duk shi dan ya kare ba. To amma sai aka buɗe ma ɗan adam ƙofar tuba, ka riƙa istighfari, ka tuba ma Allah, sai Allah ya karɓi tubanka. Haka wannan ya bata ma Iblis rai, maƙiyin mu, maƙiyin ubangijin mu, sai ya fashe da kuka. Allah ya kara masa aminci. Abubakar da Siddiq yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: alaikum bi la ilaha illallah, a riƙe la ilaha illallah, ai ta zikiri da ita, amma kamar yadda sunna ta tsara. Wal istighfar, Abubakar Siddiq ya ce ku riƙe istighfari, ku yi ta istighfari kamar yadda sunna ta tsara, yadda Annabi da sahabbansa. Fa akthiru minhuma, ku yawaita faɗin la ilaha illallah, ku yawaita istighfari, astaghfirullah ko allahumma ighfirli. Fa inna Iblisa qala, Iblis makiyinmu cewa yi ahlaktu nasa, na halaka mutane, bin zunubi, da zunubi. Yawaita aikata ayyukan laifi da suke yi shi da sanadin na halakar da su baki ɗaya. Sai ce wa halakuni bi la ilaha illallah wal istighfar, su ku sun halaka ni da faɗin la ilaha illallah da kuma yawan istighfar. Yace falam ra'aytu dhalika, falam ra'aytu dhalika ahlaktuhum bil ahwa. Da ni ga hakan suna ta faɗin la ilaha illallah, suna istighfari, sai na halaka su da son rai. Su yi abin da babu dalili, a yi wasu magana su ce haka sun kaga dama a cikin ibada da mu'amala. Fahim ya sabuna annahum muhtadun, suna bin son rai, alhali suna ganin wai su shirya suke nema. A ɗauko abin da bai da dalili daga Allah ko manzon Allah a ce ibada ta, a riƙe a yi ta yi, alhali ba ibada ba ce, son rai ne, bid'a ce, domin bid'a dukkanin ta son rai ta. Allah ka shirya da mu. Imam Ahmad a cikin Musnad nashi ya sake fitar da hadisi daga Abi Sa'id, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa qala Iblis ya Rab, Iblis shedan yake cewa ya Allah, wa izzatika, ina rantsuwa da girman ka, la azalu aghwi bani Adam, ba zan gushe ba ina ta halakar da 'yan adam, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matuƙa suna da rayuwa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen halakar da su. Wa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa izzati, ni ko na rantsi da girma na, wa jalali, na rantsi da ɗaukaka ta, la azalu aghfiru lahum mastaghfiruni, ba zan gushe ba ina gafarta musu in dai sun ka nemi in yafe musu. Jama'a, mu nemi Allah ya yafe mana. Ya zo hadisi a cikin hadisin kudusi, Allah madaukakin sarki yana cewa ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, bayuna fa kuna laifi dare da rana. Haka ne, ba wanda ya isa ya bi ƙirji ya ce shi baya laifi, babu shi. In ko ka ce a'a ban da ni, ai ni ban cikin masu laifi, to kana cikin yan son rai. Duk wanda yake mai hankali ya san yana saba ma Allah madaukakin sarki. In ko kana ganin ba haka ba ne, to idan gari ya waye ka bibi ayyukan ka tun daga safe har zuwa maraice, babu abin da ka yi wanda ba na da'a ba, babu abin da ka yi wanda an na sabo, nan za a gane menene matsayinka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana matsayinka na bawan Allah, ce innakum tukhti'una. Magana ta kare, cewa ba ka laifi magana banza ta haka, kana cikin masu laifi. Lalle ku kuna kurakurai bil laili wan nahari, dare da wuni. Sai Allah ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a, Ni ko ina gafarta zunubai dukka, dukkan su ina gafartawa. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku riƙa neman in yahi muku, shine abin da ake kira istighfari, ni ko sai ku riƙa yahi. Haka ya zo cikin hadisi kudusi, Allah madaukakin sarki yake cewa yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da autani wa rajautani, kai matuƙar dai kana addu'a, kana roƙona, kana fatan samun alkhairi na, gafartu laka ma kana minka wala ubali, duk abin da kai na zunubi zan yahi ma ban ko da ba. Saboda zunubi bai girma wurin Allah, duk girman zunubi Allah yana gafarta mai. Abin da kai ake buƙata gare ka dan Adam, kada sabon Allah ya zama ƙarami a wurinka. Kamar yadda zunubi bai girma a wurin Allah, to kai ko sabon Allah komi ƙarancin shi ka kalle shi babba, ba wai don girma ne ba, don girma wanda za ka saba. Yake cewa yabna Adam, ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka, inda zunubanka sun kai anana sama, tsakiyar sama, tun daga ƙasa har sama zunubanka ne, thumma astaghfartani, kan nemi iyahi ma gafartu laka, zan gafarta ma. Wani daga cikin magabata yake cewa kana lana amana, muna da amana guda biyu, aminci guda biyu a cikin wannan rayuwa ta duniya. Muna da kariya biyu da Ubangiji ya ba mu. Zahaba ahaduhuma, amma bisa kaddara Ubangiji ɗayan ta tahiyarta. Wa huwa kaunur rasuli sallallahu alaihi wasallam fina, shine kasantuwar manzon Allah a cikin mu. Wa huwa kaunur rasuli fina, kasantuwar manzon Allah a cikin mu. Lokacin da manzon Allah yana cikin mu ba za a yi muna azaba ba, sai ga manzon Allah ya tafiye shi. Amana ta biyu wanda ke hana Allah ya muna azaba, al-istighfaru, shine ce wa baqiya al-istighfaru, amma istighfari yana nan ma'ana tare da mu. Fa in zahaba halakna, in muka bari istighfari ya tafiya ce ba mu yi, wallahi mun gama halaka. Abin da yake gaskata mana wannan faɗin Allah da yake cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba ba kai manzon Allah kana cikin su. Wannan amana wadda ta zamo kariya gare mu daga azabar Allah ta tahiyarta da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amana ta biyu, wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah bai zamo mai musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, alhali suna gafara, suna neman gafara. In dai kana cewa astaghfirullah, Allah ka gafarta min, Allah ba zai maka azaba ba. To yanzu wannan amana ita dai ta rage muna. Idan muka yi shi muka daina istighfari, azabar Allah tana nan. In muka ci gaba da istighfari, rahama Allah za ta zo. Hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lazima istighfara, wanda ya nemi istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, duk kuncin shi Allah zai sanya masa mafita. Kowane kunci yake fama da shi na rayuwa, Allah zai sa masa mafita. Wa min kulli hammin faraja, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan damuwarsa. Ya ce ham, bakin cikin da kullum yana damunka, to Allah zai sanya maka mafita daga gare shi. Wa razaqahu min haythu la yahtasibu, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Yan uwa, istighfari an shar'anta shi cikin kowane lokaci. Kaka ce ga wani lokacin da ba za ka yi istighfari ba, ko ga wani lokaci keɓantacce da aka ce a yi istighfari. A koyaushe kana yin istighfari, sai dai akwai wasu lokuta keɓantattu wanda yin istighfari a cikinsu yana da ƙarin falala. An so yin istighfari a cikinsu. Na daga ciki in ka ƙare ibadu. Don me? Don ya zamanto kafara daga kurakuran da ka samu ko gibin da ka samu a cikin wannan ibada. Misali, idan an ƙare salawatul khams, salloli guda biyar, az-zuhr, la'asar, magariba, isha'i, sallah asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ƙare su zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, kuma a bayyane. Zikiri ne wanda ake yi a bayyane a irin wannan wuri, domin ya kamata mu kiyaye inda aka ce a yi zikiri a bayyane mu yi shi, shine sunna. Inda aka ce a yi a ɓoye sai mu yi shi, wannan shine sunna. To yana daga cikin wuraren da ake zikiri a bayyane, ana ƙara sallar farilla, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farkon abin da ake son ka faɗa astaghfirullah, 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 kuma kowa zai ji.
Haka idan mutum ya ƙare sallar dare, nan ma ana buƙatar ya yi istighfari. Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, bayin Allah na gari baccin su a dare bai da yawa. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, lokacin asuba suna tsayawa suna istighfari. An ƙare qiyamul layli, kahin ladan ya yi kiran sallah asuba sai su riƙa istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Ladan yana kiran sallah asuba sai a tashi a yi raka'atal fajri, daga nan kuma sai masallaci. Ashe lokaci ne da ake buƙatar istighfari, wato in an ƙare sallar dare kahin ketowa alfijir. A wata aya Ubangiji ya ce wal mustaghfirina bil ashar, da kuma waɗanda suke istighfari lokacin sahur. Haka kuma idan mutum ya je ya yi aikin hajji, in ya gangaro daga Arafa, nan ma ana buƙatar istighfari, kamar yadda Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Haka an shar'anta yin istighfari idan aka zauna a majalisa, an tashi za a wace, sai mutum ya yi istighfari. Shari'a ta yarda da wannan, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun zauna kun yi hira, maza ne ko mata, ka zauna kai da abokinka ka yi hira, ka ke kai ma ki ziyara kun yi hira, to ko in za a wacewa ana buƙatar istighfari. Ko da irin wannan zama namu ma, in za mu wace ana buƙatar wannan kala ta istighfari. Ya ake yin shi? Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Tsarki ya tabbatar maka Allah da gode maka. Astaghfiruka, ina neman ka yahe min, wa atubu ilaika, kuma ina neman tuba zuwa gare ka. Abubuwa biyu an ka haɗa nan, istighfari da tuba, wanda bambancin su malamai suka ce shi istighfari wato kowa na iya maka shi. Zan iya cewa Allahumma ighfir li Alaramma, Allah ka gafarta ma Alaramma. Amma tuba ban isa in wakilci Alaramma ba in ce Allah Alaramma ya tuba. An fahimta ko? Yana daga cikin bambancin istighfari da tuba da malamai suka kawo. Fa in kana majlisu khairin, idan inda kuka zauna an tattauna kan ayyukan alkhairi kamar irin wannan majalisa tamu, kana kattabi, wannan istighfarin da zaka yi na subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik sai zama kamar sitam ne, aikin yayi kyau, an buga sitam. Ka san takarda mai kan sarki tana da bambanci da wadda ba ta da kan sarki, wahi daraja mai kan sarki. Wa in kana ghaira zalik, idan kuma wato majalisar da aka zauna an yi sabbatu, wato maganganu mara kimci, kana kafaratullah, sai wannan istighfari ya zama kafara da abin da an kai ta faɗi wanda ba daidai ba. Haka idan mutum ya tsufa, aka ɗibi shekaru, shekara 50, shekara 60, shekara 70, an fara wato tsufa, to akwai buƙatar mutum ya riƙa yin istighfari. Saboda mi? Kai ka san cewa da wuya ka maimaita shekarunka. Don haka ka yi kusa da kabari bisa ga ɗakinka. Ko yaushe kana iya karɓa kiran Ubangijinka. To sai ka yawaita istighfari, saboda shekarun da an kai tun shekara 50 ko 60 an yi ta abubuwa, mai yiwa Allah ya yi ma documentation ɗinsu suna can an ajiye. To sai ka yi ta istighfari sai Allah ya gafarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin ajalin shi yayi kusa haka yayi ta istighfari. Ai shine abin da Suratul Nasr take karantar da mu. Idza jaa nasrullahi wal fath, ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Umar ɗan Khattab yana kusanto da Abdullahi ɗan Abbas a majalisarsa, gashi ƙaramin yaro. To dattawa sai su ta ganin bai dace ba, tunda suna da 'ya'ya iri ne, suna can suna wasa, shi ma ya je ya yi wasa mana. Sai Umar ya so ya gaya musu yaro da gari abokin tafiyar manya. Ran nan sai ya ce ma manyan sahabbai, me za ku ce dangane da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja? Mafi yawancinsu suka ce to Allah dai yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam albishir cewa idan mutane, wato idan aka yi buɗi, wato buɗi, wato aka ci Makka da yaƙi, mutane suka yi ta shiga addinin Musulunci, to wannan yana nuna wato ainihin a ci gaba da istighfari, manzo Allah ya ci gaba da istighfari da gode ma Ubangijinsa bisa abin da Allah ya masa na ni'ima. Haka mafi yawancinsu sun kawo, duk wanda aka tambaya sai ya faɗi irin wannan magana ko ya maimaita mai kamata.
Sai Umar ya ce ma dan Abbas, "Madha taqulu ya ibn Abbas fi hadhihi sura?" Abdullahi dan Abbas, dangane da wannan sura me ka fahimta? Ya ce wannan sura tana nuna ajalin manzon Allah ya yi kusa. Sai Umar ya ce ni ma haka ni fahimta. Daga nan dattawan sahabbai suka san wannan yaro ba banza ba ne. Haka ya kamata ga musulmi ya lizimci istighfari cikin kowane lokaci, ya yawaita istighfari a cikin waɗannan lokuta da muka ambata domin samun falala haka. Kuma wannan zai sa a samu alkhairi masu tarin yawa. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam yana yawaita istighfari. Abdullahi dan Umar yake cewa innana lana'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al wahid 100 marra yaqulu rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, ko innaka tawwabur rahim. Umar yake cewa muna lisafa mu manzon Allah a majalisa guda, manzon Allah ya zo ya zauna, kahin ya tashi sai ya ce rabbi ighfirli wa tub alayya, Allah ka gafarta, ka karɓi tubana, innaka tawwabur rahim, ko innaka anta tawwabur rahim, kai ne mai karɓar tuba, kai ne mai jin kai. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Har sau 100. A Sunan Ibn Majah da isnadi mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathiran. Wanda duk ya je lahira aka bashi takardarsa ta ayyukansa ya ga istighfari da yawa, Annabi ya ce aljanna tana lale da zuwansu. Haka ya kamata jama'a mu yawaita istighfari. Saboda mi? Saboda irin fa'idar da a ciki. Duk yawan zunubanka Allah na gafarta ma. In ko zunubanka sun kai na Fir'aun, ba shekaran jiya mun karanta wani baiti ba, wani bawan Allah yake cewa walau anna fir'auna lamma tagha wa qala ala Allahi ifkan wa zura anaba ila Allahi wastaghfara lama wajada Allah illa ghafura. Inda Fir'aun da ya ƙetare iyaka ya gaya ma Allah maganar banza ya ce wai shi ma Allah ne, da hujjoji suka yi mai yawa ce to shi ne babba, ko da dai akwai wani Allah ƙarami ne. To anaba ilallahi, da ya koma ma Allah, ya nemi Allah ya gafarta mai, lama wajada Allah illa ghafura, da bai samu Allah ba sai mai gafara ba, ma'ana da Allah ya gafarta mai. Allah ya gafarta mana. Daga cikin istighfarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, mun karanta wani, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Mu kiyaye wannan istighfari jama'a. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kowa na yi. Kada ka kalli kanka matsayin matashi, ka yi ta yohintar da ayyukan ibada. Ba haka ba ne. Ibada ta kowa ce. Akwai ma kyauta ta musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna ga saurayin da wato ya riƙe addinin Allah a lokacin da yake matashi, yana daga cikin wanda za a yi ma inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. Don kada ka taso ka ga dattawa ne suke riƙe tasbaha, suna istighfari, suna zikirin Allah, ka ce to wani aiki ne wanda sai ka tsufa sannan ka fara. A matsayinka na matashi in kana yi ga abin da za a baka. Kala istighfari na biyu akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Banda wannan istighfari kaloli ne daban-daban, amma dai yana da shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shugaban istighfari. Duk wani istighfari wannan shugaban ya ɗara shi. Wace ce shugaban istighfari? Ga ta nan, in muka karanta, in baka iya ba ga malamai nan, sai ka riƙa tuntuɓa su za su karanta ma. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In ka iya, walillahi alhamd. In baka iya ba, ina da confidence cewa matarka ta iya, ta koya ma. Haka dai ko ba haka ba? Su suke zuwa islamiyya duk an koya musu, amma mazan ba su iya ba. Sai ka yi ta nuna mata ka iya, ka iya mi? Shi fa ilimi ba a ɓoyo ne. In ma baka iya ba, kaga ta iya, wallahi sallama mata sai a zauna lafiya. Wai wani ya aure wata mata tana zuwa makaranta, shi baya zuwa. Ranar ta yashi cewa sai ya yi shu, ce ba a haka nan. Ai idan mutum ya ashi cewa Annabi ya ce shammata sa ake. Ce ba matsala, ai manta ni, amma na san abin da ake cewa.
Rannan ta sake shi cewa a gaba ne, ta ce alhamdulillah, ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Wannan ita ce sayyidul istighfar wadda muka kare karantawa, tana nan cikin Hisnul Muslim. In baka iya ba, ga malamai nan, alhamdulillah, ɗarukan mu ciki suke da malamai. In ma kana jin nauyin mata ka ta karanta ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan addu'a wadda muka kare karantawa, wannan istighfari mai suna sayyidul istighfar, ya yi ta da sahi a lokacin yana da yaƙini kan abin da za ta yi mai. Don wannan wasu lokutan shi ke faruwa wallahi game da addu'o'i, ba mu da yaƙini. Sai ka ga mutum ya karanta addu'a ta ƙi mai tasiri. Me yasa? Saboda babu yaƙini. Akwai buƙatar mu ƙara yaƙini. An ce wani malami ya karanta da ɗalibinsa addu'a hawan ruwa. Ya ce mai, da ka karanta wannan addu'a, in ruwa sun kai ina, kawai za ka taka su kamar kana taka ƙasa. Ɗalibin yayi yaƙini da wannan addu'a, yana karanta ta. Duk lokacin da teku ya gitta, sai ya karanta, ya tattaka ruwa ya wuce. Ranar sai ga su da shi da malami, teku ya gitta. Sai ɗalibi ya karanta addu'a. Yana cikin karantawa sai malam ya ce, me kake karantawa? Ya ce, addu'a shiga ruwa da ka karanta ne. Ya ce, kana yin ta? Ya ce, ina yin ta, kuma in ni in ƙetare. Sai ɗalibi ya karanta, ya fara taka ruwa. Sai malami ya fara jaye, ya ce, tsaya, akram kallah, in ba ka da yaƙini da addu'a da aka karanta mi, wallahi ka kawo. Malam ya ce, a ba matsala. Yana shiga sai ga ruwa sun fara kawo mai gashi. Kaga bai yi yaƙini da addu'a ce ba. To muna da matsala. Wani bawan Allah an karanta da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda masa habban da sun ka karanta Fatiha lokacin da maciji ko kunama ta sare wani mai gari. An san kissar. Kuma karatun na Fatiha ya yi amfani. Sai yake cewa to shi matsala din ya dan taba karantawa. Ya ce, tsaya, ba wata matsala, yaƙini an baka. Kuma da damar mu haka muke. Yanzu misali, in kana da ɗiya a gidan aure, Allah ya tsare, sai maciji ya sare ta, sai kawai aka kira aka gaya muku cewa maciji ya sare wanci. Kuka je gidan, kuna zuwa sai kuka tambaye miji yaya, sai miji ya ce ga ta nan kwance, amma alhamdulillah na samu na karanta mata Fatiha. Yaya? Wallahi yanzu wani zai ce a'a, ba za a ce asibiti a yi mata allurar maciji ba. Wani mun kai natsuwa da shi. Da haka akwai buƙatar natsuwa cikin abin da muke karantawa. To aka ce duk wanda ya karanta wannan sayyidul istighfar yana mai natsuwa, ya yarda ya gamsu cewa za ta yi aiki, famata min yaumi, sai ya mutu a yini, tunda ya karanta da sahi kahin ya kare, sai Allah ya karɓi rayuwarsa, qabla an yumsiya, kahin ya maraita, wa huwa min ahli aljanna, yana cikin yan aljanna. Wa man qalaha min al-layl, wanda ya karanta ta a dare, wa huwa muqinun bihi, yana da yaqini za ta yi mai aiki, famata qabla an yusbiha, sai ya mutu kahin gari ya waye, wa huwa min ahli aljanna, yana cikin yan aljanna. Hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari ya rawaito shi. Haka yan uwa, mu riƙa samun yaqini. In muna da yaqini cikin abin da muka yi, wallahi za mu samu nasara. Allah madaukakin sarki ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'malun. Sifa su ta gaba, ba su doge ba akan abin da sun ka aikata. Sun aikata mummunan aiki, sai suka gano wannan aiki alfashata, ko aka yi musu wa'azi, wallahi sai kaga sun bari. Mutanen kirki kenan. Su ba suna yi don mutane ba ne, suna yi don Allah. In dai Allah ya hana, yanzu za su tuna girman Allah. Ai tabu, sai su tuba, min zunubihim, daga zunubansu, wa raja'u ila Allah azza wa jalla an qaribin, nan take sai su dawo ma Allah madaukakin sarki. Walam yastamirru ala al-ma'asiya, ba za su doge ba akan zunubi, yau ba sun yi, gobe za su yi, jibi za su yi, a'a. Wa yusirru alaiha ghayra muqli'ina anha, za su tashi su bar wannan sabon. Walau takarrara minhum dhanbu tabu minhu, ko da sun koma aikata wani zunubi, zaka ga sun tuba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma asarra man istaghfara, wanda duk yake neman Allah ya yi mai, to bai cikin waɗanda suke dogewa akan zunubi. Wa in ada fil yawmi 70 marra, ko da a cikin yini yayi ta aikata wannan zunubin, sai dai ba a san ka riƙa wasa da Ubangiji. A'a, ya zamanto da gaske lokacin da ka aikata wannan zunubi, ingiza ta ta shedan ko ta son rai ko ta miyagun abokai, sai ka dawo nan take ka tuba. In an jima kuma ka sake samun ka irin wannan yanayi, sai ka koma tuba.
Abu Dawud ya rawaito hadisi da Imam Tirmidhi dangane da faɗin Allah wa hum ya'lamun. Sai annabi ya ce man taba taba Allahu alaihi, wanda duk ya tuba Allah zai karɓi tuba ne kuma kowane lokaci. Abinda ake buƙata ka tabbatar da waɗannan sharuɗa na tuba. Afwan, faɗin mu ƙare karanta hadisin, annabi ce ma asara man istaghfara wa in ada 70 marra wa in ada fil yawm 70 marra. Wannan hadisin shine Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da kuma Bazzar. Faɗin Allah wa hum ya'lamuna, suna da ilimi akan cewa man taba taba Allahu alaihi. Haka ya kamata ka sani, ba wai ka ce a kai ai mu zunubi yanzu ina magana tuba babu. Akwai waɗanda sun ɗauki haka tsarin su yake, su suna ganin Allah ba zai gafarta musu ba. Wani ya ci amana wani, wanda aka ci amana sai ce Allah ka isa min, sai ce kai kama kara babu wuri. Wato ai mai Allah ya isa hatta cika, babu wuri, haka babu wuri shiganta. A shine ma'anar wahum ya'lamuna, sun san cewa Allah yana karɓar tuba. Don haka cikin iliminka da kake da shi dangane da Allah ka sa wannan. In an ce kawo mana labarin Ubangiji, kana cikin ba da labari sai ka ce kuma yana daga cikin tsarin Ubangiji man taba taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah na karɓar tuba ne, ba Allah ba irin mu ba ne. Akwai wanda yana ne in kai mai laifi wallahi ba zai karɓi tubanka ba. Yana nan daga cikin mutane, ana samu cikin maza, ana samu cikin mata, cewa ne ka yahi min, ce wallahi ba zan yahi ma ba, sai dai in ya ga uwar bari. Wannan yana ɗaya da faɗin Allah da yake cewa alam ya'lamu, shin su ba sani ba ne anna Allah huwa yaqbalu tawbata, lalle Allah yana karɓar tuba an ibadihi daga bayinsa. Haka Ubangiji yana cewa a cikin wata aya, wa man ya'mal su'an aw yaslim nafsahu, duk wanda ya aikata mummuna aiki ko ya kwari kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya dawo ya ce Allah ya yi min, yajidillaha ghafurur rahima, zai sami Allah mai gafara mai rahama. Da haka in dai muna istighfari muna tuba, to mu yi iya ƙoƙarin wajen barin wannan sabon da muka yi. Komi daɗi ne, wallahi alkhairi zai zo. Wani bawan Allah da kansa yake bani kissa, muna karatu a zo daidai istighfari, sai ke cewa shi yana sai da leda, yana zuwa ya so leda. Ya ce a wancan lokaci in ya so leda ta 20,000 sai ya mayar da ita ta 40,000, saboda kowane sunfi sai ya raba shi gida biyu banda ribar da zai ci. Ya ce zai ga ribar ta fito sama da 30,000, amma kuma kahin sati ya sake dawowa sai ya nemi rance ya tunwaye wannan 20,000 ko kuɗin kenan, sannan ya je ya sayayya. Ya ce ya rasa abin da ka dawo shi. Ya ce ran da ya je wani wa'azi sai ya tuba. Ya ce daga ran nan Allah ya ci gaba da kwararo mai albarka da arziki. Ya ce yanzu ne nake ba labari, ni na je haji, na biya ma wato mamata da wana, na yi gida a ina, ya faɗi dangin dukiyar da yake da shi tun daga lokacin da ya istighfari. Da haka dukkan mutumin da yake istighfari to ya tabbatar da Allah zai ainihin wato a turo masa falala mai tarin yawa. Amma sai ka bari, ba wai kana zunubi ba kana astaghfirullah irin istighfari na mata, Allah na tuba na kuma na tuba, da magana da gobe sannan a cafka ta, sai ke tuba sannan ki sabon Allah. Wannan wani iri ne? Ai ana tuba ne in an yi sabo, ba wai sai an tuba ba sannan a yi sabo. Shine Fadl bin Iyad yake cewa istighfarun bila iqla'in tawbatul kadhabin. Ka riƙa tuba baka bar zunubi ba, tuban makaryata na. Wani yake cewa istighfaruna dhanbun yahtaju ila istighfari, istighfarin da muke yi wani zunubi na shi ma yana buƙatar istighfari. To ka zo ka ce Allah na tuba na kuma na tuba, sai ka yi sabon Allah, wannan yana buƙatar kenan ka riƙa tuba saboda istighfari da kai. Yana nufin duk wanda ya nemi Allah ya yahi mai bai bar sabo ba, wannan istighfarin ma kamar saba ma Allah. Allah ya gafarta mu. Sai mi lokaci yayi ko? Ciao. Sai mu tsaya da mala ya ce lokaci yayi. A muna da tambayoyi kamar guda biyu sai mu karɓa su. Tambaya ta farko wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, shi ya halatta mu yi jam'i wajen yin nafila bayan mun gama sallar magariba?
Mu yi jam'i wajen yin nafila, ma'ana in za su yi sallar nafila sun zo an ƙara sallar magariba, cikin sunanin rawatib ai akwai raka'a biyu da ake bayan sallar magariba ko wai su yi jam'in ta, ya halatta? Haka yake cewa a'a, sunanin rawatib ba a jam'in su, kowa ya tashi. Wannan ke haka za ka yi raka'a ka biyu, wancan ma ya tashi. Wannan wani dogon rubutu ne da wata goya Allah ta yi, wanda tambayar ta gaskiya tana buƙatar a ba ta shawara. A taƙaice abin da take ambata cikin tambayar ta, a yi wa maza nasiha, saboda an tauye mata haƙƙinta. Ita kaɗai take da mijinta, amma yau kusan shekara 3 bai kula ta, kulawa irin ta kwanciya ta aure, shekara 3. A wannan zalunci ya shiga, magana ta gaskiya. To amma dai akwai buƙata a yi tambayoyi a gano ta ina ne matsalar take, don irin wannan ba wai zai isa a mai nasiha kawai, bai kamata ma har a kai wannan lokaci. Daga lokacin da aka samu wata 3, 4, iya abin da mace take iya jure ma namiji, kamar yadda wata kissa take wato ta gabata, an ce wata rana Umar ɗan Khattab ya aika sojoji, yana yawo cikin gari, sai ya ji wata mace tana waƙa, tana cewa: "Tatawala hadha al-layl waswadda janibu, wa laysa ila janbi habibun uda'ibu, fa wallahi laula Allahu la shay'a ba'dahu lahtazza hadha sabiyu jawanibu." Tace dare yayi tsawo, gani ina da miji amma kun bayan. Tace na rantsi da Allah, in ban da jin tsoron Allah da gadon ya girgiza da wani ɗa namiji. Sai jikin Umar ya mutu. Gari na wayewa ya ce a tambayo wace ce, sai aka ce ai mata ɗaya ne daga cikin sojojinka daga aika watanni ba su dawo ba. Sai kira ɗiyarsa Hafsa, yake ce mata: "Hafsa, wato tsawon lokaci nawa ne mace take iya hankurewa bata ga mijinta ba?" Sai ta ce irin ka zai min irin wannan tambaya, tun da ubanta ne. Sai ce in ban tambaye ki ba zan tambaya? Sai ta mai ishara da wata 3. Daga nan sai aka sa doka, kowace mace mijinta aka iza shi wurin yaƙi, kowane soja kenan, kada ya wuce wata 3 face ai mai canji, ya dawo gida a tura su. Su kaga ita shekara 3 ba wata 3 ba ta tare da mijinta, ko tana tare da mijin amma kuma ya ƙi biya mata buƙatarta. Ta tambaye shi baya da lahiya, ya ce lahiyarsa ƙalau. Me matsala? Domin inda wata guda ne sai mutum yi haƙuri, akwai yanayin tsoro wanda yana abin nan, yana tasiri ga irin wannan abubuwan, akwai kuma yanayin talauci. To amma shekara 3, haka wannan gaskiya tawiya ta shiga, ba a yi laifi ba in an kira abin da shi mijin ya zalunci. Idan ba da lahiya kaga sai mata bayani, sai a ɗauki mataki, ya je ya magance kansa. In wani ya ta'azzara to sai a raba. Tunda har ta kai cewa ita fa ta fara tunanin za ta yi sakin layi, wallahi. Allah ya kare mata imaninta, ya kare mata mutuncinta. So idan tana jin mu, ta ji dai abin da aka karanta ma mijinta, abin da yake zalunci ne, to bai tsaya nan ba, gaskiya ya kamata a ce a ga magabata. Da haka ta zo ta iski Malam Ali da Malam Abubakar, wato su zo su ɗan yi mata bayanin da mun yi bayani da su insha Allah. Wannan shine ƙarshen tambayoyin. Muna fatan Allah ya sanya mata mafita, ya sa mu gaba ɗaya. Mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم عليك بهؤلاء المختطفين. اللهم عليك بهؤلاء الظالمين. اللهم عليك بهؤلاء الظالمين. اللهم فرق جمعهم. اللهم شتت شملهم. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم ألق في قلوبهم الرعب. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اقتلهم بددا. اللهم اقتلهم بددا. اللهم اقتلهم بددا. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Jiya bayan mun kare addu'a, wani ɗan Agaji ya leko ya ce bai ji ana ma tuzurai addu'a ba. Ina ganin tuzuru na.